Billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Assalamu alayki ya binta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa assalamu alayki ya zawjata waliyillah, wa assalamu alayki ya ummal Hasan wal Husain alaihi salam. Mun sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda ni Khadija Yunus Sa'id nake gabatar muku da shirin. A shirinmu da ya gabata mun ci gaba da bayani akan falaloli da Sayyida Fatima salamullahi alaiha take da shi, wanda muka faɗi kaɗan daga ciki muka yi bayanin su. To insha Allah a wannan zaman namu ma za mu ci gaba da ƙarin bayani akan biyu ko uku daga cikin falalolin Sayyida da za mu ƙara faɗe a cikin wannan shiri namu. Wanda abu na gaba shine ga falalolin Sayyida salamullahi alaiha za mu iya ɗaukar unwanin gaskiya da muka fara tsokaci a can ba a cikin shirinmu da ya gabata. Muka ce gaskiya za mu ce shine mutum ya faɗi abin da yake haƙiƙa. Abin da yake haƙiƙa ne a waƙi'in ilmin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ya zama cewa abin da yake shi a gurin nasa ya zaton haƙiƙa ne. Ko da kuwa ya zama ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ba hakan yake ba. Ya za mu ce ne, yani abin da yake haƙiƙa shi ɗin ba ƙarya ya yi ba, kuma ba ƙin sa'ayi ya wajen ya san gaskiyar kafin ya faɗe ta. Wannan kenan. Idan misali ya riga ya zama cewa ya san wannan gaskiya ce sannan ya faɗe ta, ya bi duk hanyoyin da zai gane gaskiya ce ya faɗe ta. Ko da ilmin Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ba haka ba ne ba, akasin haka ne, shi dai iya abin da ya sani ko iya abin da ya isa gare shi shine wannan, shine gaskiya ce. Ala kulli halin gaskiya kenan za mu ce faɗan abin da yake daidai ne. Idan muka duba wannan unwanin, akwai hadisi da Imam Sadiq ne alaihi salam yake faɗi idan ban manta ba, man sadaka lisanahu sadaka amalahu. Shine wanda duk ya tsarkake harshensa, kamar ya tsarkake harshensa ya zama cewa ya tarbiyyantar da kansa wajen kar ya faɗi abin da yake ba gaskiya ba. Ko me zai faru ya riga ya tarbiyyantar da kansa kan cewa ko me zai faru gaskiyan nan dai ita ce. To aikinsa ma zai zama gaskiya ne. Za mu ci misali ya tsarkake bakinsa, aikinsa ma zai zama a tsarkake yake. Ginin nan muka duba tsarkake harshe tasirinsa zai zama tsarkaka aiki ne. In ka tsarkake harshenka, aikinka ma zai zama mai tsarki ne. Kamar yayin da ka zama baka faɗan ƙarya, ta yaya aikin naka zai zama ƙarya ne? Wannan kenan a taƙaice bayanin wannan hadisi. To idan muka duba Sayyida Zahra salamullahi alaiha ko tarihin Sayyida salamullahi alaiha, za mu ga nan ma kusan wata unwani ce, wata misdaƙi ce kai za mu ce, da take bayanin wannan gaskiyar ko da take faɗan gaskiyar, da a maganganunta za ka ga gaskiyar, a ayyukanta za ka ga gaskiyar. Wannan kenan akan gaskiya. Wannan a maganganunta za ka ga gaskiya, a ayyukanka za ka ga gaskiya. In muka duba tarihin Sayyida salamullahi alaiha za mu ga duk wani abu da yake ba gaskiya ba ne ba ko ba gaskiya a cikinsa, ba ta haɗa hanya da shi, sai abin da yake menene gaskiya ce kawai a cikinsa. Sannan muka ga ta goyi bayan wani ko ta ce abu kaza zai zama wannan gaskiya ce, shine gaskiya, ba wai akasin haka ba. Yanzu misali idan muka duba lokacin bayan wafatin mahaifinta Manzon Tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutane sun je sun yi taro, misali za mu ce wani guri da suke kiran shi da Saƙifa, bayan komawar, ba ko mu ce bayan hijirar muhajirin zuwa Madina da rayuwar da suka yi tare da Ansar wanda suke su ne ahalin Makka, wanda suka yi ƙoƙarin taimakawa su wanda suka taho daga Makkan zuwa Madina suka yi hijira, muhajirin kenan, wajen raba gida, raba waye, misali su da ba su da shi, su wannan Ansar ɗin 'yan Madina kenan da suke da shi, wajen taimaka musu da wasu abubuwa masu kama da haka. To akwai wani wuri da suke kiran shi Saƙifa na ƙabilar Khazraj. Bayan wafatin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba daɗewa, mutane sun yi ƙoƙarin zuwa, irin su Abubakar da Umar sun yi ƙoƙarin zuwa su yi taro wajen su ga sun fitar da shugaba khalifa. Wanda idan ba mu manta ba a baya Akwai hajjatul wada, hajjin bankwana na ƙarshe na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya tafi da mutane da yawa, za a ce misali ya koya musu yadda ake hajji, duba da cewa a lokacin kafin musulunci yadda suke hajjin su daban da yadda ake yi bayan musulunci. Ya koya musu wannan, sannan ya sa na gabas da yamma, kudu da arewa a wani guri da ake kira Ghadir Khumm, ya sa su suka haɗu, ya ɗauki hannun Imam Ali alaihi salam ya shi a matsayin shi ne khalifa bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa sallam, lokaci na imamanci zai fara kenan, zuwa wannan lokaci na imamanci zai fara. Wanda bayan mutane sun taru a wannan gurin daga gabas, yamma, kudu da arewa, bayan gama aikin hajji kenan, ya daga hannun Imam Ali a matsayin shi ne khalifa bayansa, shi ne wanda zai karɓi shugabancin musulmai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma sai zama me ya faru, su daga Abubakar ɗin har Umar da ragowar mutane sun yi bai'a, sun daga hannunsa kan cewa man kuntu maula da manzon sallallahu alaihi wasallam faɗa fa aliyyun maulahu, ya duk wanda yake ni, ya zama ce ni ne shugabansa ko khalifansa, eh shugabansa, to Imam Ali shine shugaba bayan ni. Wanda suka zo suka yi bai'a. To za mu ga cewa bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ruwayoyi sun nuna mashi ba ma abin ne shi ba, daga wafatin nasa suka je suka yi wannan zama wajen su fitar da shugaba, wato suka fitar da Abubakar. Za mu ga bayan wannan fitar da Abubakar ɗin da suka yi, sun gama komai, an koma yanzu Abubakar shine shugaban musulmai. Sai da Zahra salamullahi alaiha a lokacin tana cikin baƙin ciki, za mu ce ko cikin tashin hankali, alhinin rashin mahaifinta da ta yi. To wannan dalilin sa sai daga baya wasu ra'ayin sun nuna cewa sun kira sayyada ko su suka je gun sayyada ga abin da ya faru, Abubakar ne yanzu shugaba. Za mu ga sayyada a wannan gurin misali bata shiru ta ce to shi kenan ba. A'a, sai ta bi bayan gaskiya. Me gaskiya shine Imam Ali alaihi salam shine ya kamata ya zama khalifa bayan manzo, kamar yadda waƙi a Gadir ta nuna mana. Amma sai suka ya zama cewa a'a, akasin haka ne ya faru, ba abu magana wancan maganar ba, abu wannan waƙi'ar da ta faru ba ta Gadiru kuma cewa Imam Ali ne bayan manzo shine shugaba da bai'ar da su suka yi masa. Za mu ga sai da salamullahi alaiha ba ta yi shiru ba, ta zo ta yi ƙoƙarin karɓar wa Imam Ali haƙƙinsa na kasancewa khalifa ne shi bayan manzo, ba waninsa ba. To nan me za mu gani kenan? Sayyida salamullahi alaiha ba wai kawai cewa ita mai faɗan gaskiya ba ce ba, ko kuma mai aiki ce, aikinta cikin gaskiya ne komai. A'a, idan ta ga ana ƙoƙarin tauye gaskiyar, a gina ƙarya ko a ɗora ƙarya a maimakon wannan gaskiya, takan yi ƙoƙari ta menene, takan yi ƙoƙarin hanawa. Kamar ya hanawa, ta kan yi ƙoƙarin ta ga ta karɓa wa mai haƙƙi haƙƙinsa. Kenan ba kawai gaskiya take faɗi ba ko kawai ba aiki da gaskiya take yi ba, a'a. Wanda yake da gaskiyar tana tsayawa a bayan shi, idan ta ga za a cutar da shi takan ƙoƙarin karɓar masa haƙƙinsa. Wannan kenan. Bayan misdaƙi na gaskiya akwai misdaƙi na haƙuri da za mu ɗauka, sabir kenan, haƙuri. Wanda hadisai da dama haƙuri, haƙuri kamar ya za mu ce haƙuri shine wani ibtila'i ko wata cutarwa ta same ka. Abin da yake ba abin so ba ne, misali ba za ka so a ce wannan abin ya faru gare ka ba, abu ne mara daɗi. Amma mene sai ka yi haƙuri ka jure da wannan bala'in ibtila'in za mu ce, ko ka yi haƙuri ka jure da wannan abun da ba shi ba abin so ba ne ya same ka, ka jure kada misali yanzu mu ce rashin lafiya. Allah misali ya sauka maka da ibtila'i, ya gwada ka ibtila'i, jarabawa. Ciwo, kowane ciwo, ala kulli halin ciwo kowane iri ne, misali sauka maka da ciwo kana ta fama, ya za ka yi haƙurin wannan jure wannan ciwon kada ni nan ɗina ciwo, ni kaza nan, ni kaza ya dame ni, na gaji da ciwon nan. Yau kake irin wannan me ake da ce ladan ka kana rage wa kanka lada. Ka yi haƙuri wajen yin shiru, ka karɓi wannan ƙaddara ko wannan jarabawa hannu biyu biyu. Ka yi iya ƙoƙarin ka wajen ka ga ka cinye wannan jarabawa. Ka yi haƙuri akan wannan ibtila'i. Duba da cewa ka san cewa komai ya farko, me muke cewa da Hausa, zai yi ƙarshe. To tunda ka san da wannan komai ya farko zai ƙarshe, ka jure, ka daure, ya zama wannan ibtila'in da ya zo maka ka yi mu'amala da shi daidai yanda ya kamata. Misali ka yi haƙuri akan shi, ka yi shiru akan shi, ka yi haƙuri. Wai da an ce misali kan mutum ya ta koke-koke, ba ana nufin kuma in wani gurin shi na ciwo ya ƙi magana ba. A'a, zai magana, nan ɗina na ciwo, amma ana baka magani ka sha. Kaka misali kaka ringa bambanta, an ce sha wannan da safe da rana da daddare, ka sha shi da safe da rana da daddare zuwa kaza.
Kai ta sha har zuwa wannan lokacin da aka ayyade maka har ka samu lafiya misali. Ko kuma ba rashin lafiya ba ne, wani ibtila'in ne daban. Misali rashin kana da dukiya, wani sanadin ya zo dukiyar ta karasa ta gabaki ɗaya. Abu ne da yake ɗabi'i, wani lokacin mutane sukan juya mutum baya a lokaci, ko mutanen da ke tunanin nasa ne a lokacin ibtila'i da jarabawa sai su juya masa baya. To yayin da haka ya faru da kai, menene? Kar wannan rashin kirki da mutane suka yi maka ya sa ka zama sanadin ka kasa cinye wannan jarabawar taka. Kuma misali ka kasa haƙuri a kai. Kamar ya haƙuri, ta yiwu akwai wata hanya mara kyau da in ka bi wannan rashin kuɗin naka dandanan zai tafi. Misali maimakon rashin wannan matsi da ka shiga, za ka fito daga matsin da wuri. Maimakon idan ka jira luɗufi na Ubangiji ko ka jira ka bi hanyar da take daidai ce, ta yiwu idan waccan ta hanyar da take ba daidai ba ce ba zan samu na fita daga wannan matsin. Misali ace a shekara guda sai na jira. Ina ta fafutuka, ina nema ta hanyar Allah da Annabi ko ta hanyar halak har na samu. To shine wannan misali na yi haƙuri akan wannan jarabawar tawa. Na jira, na ci gaba da sa'ayi, ina dagewa wajen naga na samu na cinye wannan jarabawar ta. Shine misali na bi hanyar daidai. Wannan rashin kuɗin da nake da shi hala aƙalla na samu damar da za a ce misali yanzu idan rashin ci da sha ne nake fama da shi, misali ba ma iya cin abinci kullum sau ɗaya a rana. Na samu wani aiki ko wani abu mai kama da haka ko wata sana'a ko ya ce da zan iya wannan ko da sau ɗaya ne mu ci. Tun ina yi haka a hankali ina ƙara jiran luɗufi na Ubangiji, ina roƙon Allah da Allah ya fidda ni, Allah ya min kaza. Har a hankali hankali na zo na ga yanzu ina cin kwana uku. Wanda ta yiwu a wannan lokacin akwai hanyar da take idan ba na so na yi haƙuri zan iya tafiya in na bi ta a cikin wata ɗaya wannan matsalar ta za ta kau, amma sai na yi aiki wani wanda zai nisanta ni da Ubangiji. To menene? Wata jaraba za ce menene? Ɗaukaka darajar ka take. Wata jarabawa tana ƙara in ka Allah ya ƙara ɗaukaka darajar ka, yani Allah ya ƙara kusanta shi da kanka. To a rayuwar mutum me yake so shine Allah ya ƙara kusanta shi da kansa. Saboda haƙuri kenan, mutum ya haƙuri akan wani ibtila'i da ya same shi ko wani matsi da ya same shi har zuwa lokacin da Allah zai yaye masa. Amma hakan ba yana nufin kuma misali idan bai da lafiya ya rungume hannunsa ya kwanciyarsa a gida ba yana jiran warkewa daga Ubangiji. Yi zai yiwu, amma misali zai yiwu Ubangijin ya ga dama ya war kamar yadda ya sauka maka da ciwon yau gobe ya warke. Amma misali hankali baya nuni da haka da Ubangiji ya ce eh ka jira luɗufina ko kar ka bi hanyar da ba daidai ba, ba yana nufin ka zauna ka ba shan magani duk wani abu da zai sa ka warke ba za ka yi ba. A'a, za ka yi sa'ayi ko za ka dage wajen ka ga ka duk wani abu da zai sa ka warke ko duk wani abu da zai fitar da kai daga cikin wannan tashin hankali ko daga wannan ibtila'in kana yin shi wanda yake hanyar daidai ce, hanyar da Allah da manzansa da a'imma suka ce daidai ce sai ka yi. Tunda ba da ma'anar misali kuma ka zo ka riƙe hannunka kai kwanciyar ka a gida shikenan. Ko kuma yanzu misalin da muka bayar na cewa ba shi da abin da zai ci, misali yana da hali lokaci ɗaya ibtila'i ya same shi babu yanzu ko abin da za su ci. Shikenan tunda na sa akwai luɗufi na Ubangiji sai na shiga gida na yi zamana. Ba zan je in nema ba. Misali ta yiwu akwai leburanci in nayi a rana zan samu 1,000 misali. Ko in ba leburanci ba akwai haka in naje na karɓi kayan wane na kai masa zuwa guri kaza, dako ake cewa yauwa dako, zan samu kaza. Hadda aƙalla menene zan rage idan ba mu samu abincin da za mu ci ranar ba, idan da yara ne ko yaran ne su ci, ko kuma idan ba a ci an ƙoshi ba akwai wanda za a iya ɗan ci ko ya ne. Yau tunda an ce akwai rahama ta Ubangiji ko kai haƙuri, ba kai haƙuri da ma'ana kuma ka zo ka zauna a gida ba kana jiran sai ran da Allah ya zo ya aiko maka da shi yau gashi wannan ba haka ba. A'a, za ka yi haƙuri. Ba za ka yi ta ga Ubangiji ni me yasa kaza ba, me yasa ni, me yasa ba haka ba, na gaji na. Za ka yi haƙuri wajen karɓar ibtila'in nan menene? Ka karɓe shi hannu biyu biyu, kamar ya hannu biyu za ka karɓe shi wajen ka yi haƙuri. Wannan koke-koken duk ba za ka yi shi ba. Za ka yi ƙoƙari ka yi tahammuli, ka shanye ko ka ɗauke, ka juri wannan tashin hankalin ko wannan ibtila'in saboda Allah Subhanahu wa ta'ala kaɗai. Shi Ubangiji menene ka ce zai ga niyyarka. Su kuma dama ko wannan aiki ne tabi ne zuwa ga niyyar mutum. To na abin kana fita kana nema ta hanyar halak, kana fita kana nema ta hanyar halak, luɗufin da Ubangiji zai maka hattuma ba zai hana ka kuma in ka je ka nema ɗin ba shi kenan fa ba za ka samu ba. A'a. Ko ya ne Allah zai maka rahamar da za ka samu ko zai maka luɗufin da za ka samu. Wannan shine haƙuri. Kar misali mutum haƙuri kai ya zama ya yi ta ƙorafe ƙorafe. A'a, ba zai yi ta ƙorafe ƙorafe ba. Zai yi Zai juri wannan tashin hankalin ko zai juri wannan ibtila'in saboda Allah subhanahu wa ta'ala, tare da sa'ayi dagewa wajen ya ga ya samu hanya da zai fitar da kanshi ko kuma wannan matsin zai rage ko ya ne, tare da addu'a ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ka yi min kaza, Allah ka fitar da ni, Allah me aka ce yana kallon bayinsa, kuma ba addu'ar da take misali za a yi ba a karɓa ba. Misali wani zai ce ai ina ta addu'a, ina ta addu'a, har yanzu Allah bai karɓa ba. Allah ya karɓa, ta yiwu ko dai ba maslahar ka bace ba ya yi maka wannan abin da kake nema a wannan lokacin, ko kuma a'a, don ya ɗaukaka darajar ka ne, don haƙurin ka ya zama silar ƙara kusantar ka da Ubangiji ne, ko kuma a'a idan aka yi maka a wannan lokacin abin da kake nema fa halaka za ka yi, sai Ubangiji ya jinkirta misali zuwa wani lokacin da yake ganin ba halaka ba, ko kuma abin da kake nema misali kana ta Allah ka cire daga cikin wannan kuncin ko ka cire daga wannan matsin, ta idan Allah ya cire ka daga wannan matsin ko kuncin baka da wani abu da zai shagaltar da kai, ya zance ne baka da wani abu da zai sa ko baka so ka je ka nema gun Ubangiji. Ta yiwu akwai wannan, ko kuma idan ya bakan yani cutuwar da za ka yi, cutar da kanka da za ka yi ya fi wannan matsin da kake ciki. To akwai abubuwa dai da dama ala kulli halin yan ka ce haƙuri. To idan muka duba rayuwar Sayyida salamullahi alaiha, nan ma za mu ce ita wani misdaƙi ce ko wani fardi ne na wannan haƙurin. Kamar ya idan muka duba tun lokacin haihuwarta, za mu ce tun lokacin haihuwarta, bayan aka haife tun tana yarinya ta fara fuskantar matsaltsalu. Idan muka duba Sayyida ba ta da wani shekaru, tun an haife ta ne a shekara ta 5 bayan hijira ko? To za mu ga ba ta da wani shekaru bayan aiko manzo kai, bayan aiko manzo salamullahi alaihi, ba ta da wani shekaru aka fara, ya sunan shi? Ina tunanin tsanani ne na abin nan, ya sunan shi, tsanani na waƙe a, na manta sunan shi menene? Yauwa, wannan kange su za a ce ko kuma misali takura ko tsanani da aka sa ahalin manzon Allah ko mu ce gidan Abu Talib gaba ɗaya, misali 'ya'yansa, jikokinsa sun shiga wani tsanani na a hana a yi magana da su, a hana su fita su yi magana da wani ko su siya ko a siya, sun shiga wani tsanani. To irin waɗannan abubuwan da ya faru sai da tun tana ƙarama ya faru. To za mu ga ta yi wani irin haƙuri duba da cewa ba ta da mahaifiya, misali mahaifiyarta ta rasu da wuri. In aka cire wannan matsatsin da suka shiga, tsananin da suka fita, ta rasa mahaifiyarta tana da ƙananun shekaru. Shi ma menene wannan yana nuna cewa misdaƙi na haƙurinta, misali haƙurin da ta yi na rashin wannan mahaifiya, ba za a ga tana saida tana ta ni me yasa Ubangiji ya karɓa, ni me yasa ban da kaza ni. Yau babu wani abu da yake nuna a tarihin rayuwar Sayyida rashin haƙurinta akan wannan masa'ib, musifin da suka same ta. In aka wuce wannan, kasancewar ta ita ce wacce a lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam mahaifinta kenan yake ƙoƙarin ya ga ya kira mutane zuwa ga hanyar Ubangiji, ko ya kira mutane wajen ya ga sun shiryu sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, sun babbauta gumaka da a lokacin ake a Makka. Za a zo wani zai ɗauko irin tumbi da za mu ce fadalat dai, ƙazanta ta dabbobi, ya ɗauko ya watsa a kan mahaifinta. Haka za ta zo duba da ƙananan shekarunta, ita ce mai kwashewa ko share su daga jikin mahaifinta, ta gyara masa jikinsa, abubuwa dai mai kama da haka. Wannan menene? Duba da shekarunta, abubuwa ne masu wahala, sha'ani masu wahala da mutum a wannan shekarun ba lallai ya iya karɓar su ba. Amma za mu ga Sayyida salamullahi alaiha a wannan lokacin ta karɓi waɗannan abubuwan. Za ta yi wa manzo, ta gyara masa jikinsa ko ta fitar da wannan ƙazantar ta dabbobi da aka watsa a jikin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba tare da gajiyawa ba. Misali a ga ni fa yanzu na gaji, ce kullum mahaifina ya fita sai an masa abu kaza kuma ni zan gyara, ba tare da wannan gajiyawa ba. Rashin gajiya akan wani ibtila'i ko wata masifa abu ne da yake nuna haƙurin mutum. Kana da haƙuri, to za mu duba wani haƙuri. In muka wuce wannan, kusan rayuwar Sayyada za mu ce ta fuskanci matsaltsaloli da wahalhalu na rayuwa. Za mu ga misali ta zo gidan Imam Ali alaihi salam, sanda ta rayu da shi. Gadon ta yawanci ana a ruwayoyi me za su ce? Haka irin gado ne na katako, a kai za ka zauna. Ba irin zamanin yanzu ba ne da za mu ce ai ga katifa ne, katifan ma sai na zaɓa. Ko ba haka ba? Sayyada menene? Ta kasance ta yi wannan rayuwa a wannan. Misali a wannan shekarar naka, Kana rayuwa irin wannan abubuwan, abu ne ba lallai yaro mai shekaru irin na Sayyida a wani lokacin ya iya tahammuli ba, amma za mu ga shi ma haka ta rayu da Imam Ali a wannan gadon ba tare da ta taɓa, ya za mu ce, ta taɓa masa ƙorafi akan ni me yasa baka siya min kaza ba, ni me yasa kaza. Wannan kenan muka duba haƙurin Sayyida, ta yi shiru, haka za ta zo ta tarbi mai gidanta da fara'a da farin ciki da murna, ya ce ta yi ta yi ta bari ta yi bari ta bari kai misali. To za mu ga babu wannan ƙorafa ƙorafa. Wannan kenan kaɗan daga cikin falaloli na Sayyida da za mu iya ɗan tsokaci a kai. Za mu faɗi abu na ƙarshe akan falalolin Sayyida da za mu yi magana a kai, ko mu ce kusan na ƙarshe, shine zuhudi. Zuhudi. Zuhud me ake ce mishi zuhudi? Shine a ce gudun duniya. Misali mutum ya ringa nisanta kanshi da malazzat ɗin duniya. Malazzat, abubuwan jin daɗi na rayuwa, ka ɗan ringa nisanta kanka. Idan ka ce nisanta shine gudun duniya. Misali duk wani abu da zai ƙara saka ka ta'allaka, ka jingina, ka riƙi duniya sosai, ta zama ka zama irin wanda za a lissafa ka a cikin mai son duniya, za ka nisanta da shi. Misali wasu abubuwan jin daɗi ba bambanci, na ci ne, na sha ne, na sawa ne, na mene ne, ba bambanci. Kan da aka ci abin jin daɗi ne wanda zai ƙara saka ka ta'allaka da duniya fiye da yanda ya kamata mutum mai zuhudi ya yi. To shine mutum ya guje su. Idan aka ce misali zuhudi, mutum ya guji duniya, ba kuma ana nufin misali yanzu shi kenan kai da aka ce ka guji duniya, in abinci ne ba za ka ci abinci mai daɗi ba ko kaɗan. A'a, sai dai ka je ka samu abinci mai tauri, mai wahalar taunawa ko mai wahala ko an tauna shi mai wahalar haɗiyewa, ba haka ba. Ka ci abincinka daidai, mai daɗi daidai iya haddin da ba za a saka ka a cikin mai son duniya ba. Ko kuma misali da an ce maka ka guji duniya shikenan kaya ba za ka sa kaya wanda zai, ya za ce mai ɗan kyan gani ba, wanda zai suturce maka jikinka, mai ɗan kyan gani, sai ka je ka sa kaya can a yage, nan a yage, can a ɓule. Ai kai gudun duniya kake? A ba da wannan ma'anar ba, yaushe za a ce haka gudun duniya. Ko kuma misali da an ce gudun duniya abin sha, ni shikenan tunda aka ce gudun duniya ruwan ma ba zan je in sha ruwan famfo ba misali, ko ruwa mai ɗanɗanon shi mai daɗi amma sai zan samu ruwan rijiya misali irin mai gishirin nan, ko kuma aka cire gishiri ba mai gishiri ba mai ɗanɗanon kanwa kanwa. Wannan ai ba za a kira shi da gudun duniya ba. Da aka ce maka gudun duniya, a'a. Misali idan tunda an ce gudun duniya, in za ka sha ruwa ba ka ce kai fa illa billah abin ruwa da za ka sha ba misali sai faro. Ruwa dai kan mu ce faro, ruwa wanda yake sai na jarka za mu ce. Ka ce kai illa billah ni fa sai ruwan jarka shine ruwa ba yauwa, to ba irin wannan. Misali ka sha na famfo mutawassit, tsaka-tsaki kenan, kai ba za a lissafa ka a mai son duniya ba, kai ba za a lissafa ka a mara son duniya ba. Tsaka-tsaki, kai ba mai son duniya ba ne, kai ba mai ƙinta ba. Tunda yayin da ya zama misali an ce abinci, ka zo ka ɗauki abinci mai tauri ko mara, ya zama ce mara ɗanɗano mai daɗi, ko wanda kallon shi ma zai hana mutum ya ci abinci ne, zai sa masa. Yani a rayuwan nan yayin da abu ya zama kallon shi ma bai da daɗi idan abinci ne, za ka ji wallahi ko yunwa kake ji, yunwan ma gaba ɗaya sai ka ji kusan ta tafi. Ko kuma in kana jin yunwan nan ce sosai ta tashin hankali, komai ka samu za ka ci. In ka ci ɗaya, biyu, uku, da ka ɗan fara jin cewa fa yanzu yunwan nan na ɗan fara rabuwa da ita, ba sai ka ƙoshi ba. To fa ba za ka zauna sai ka ƙoshi ba. Yau wannan shine. To kar ka je ka sami irin wannan abincin wanda ganin shi ma dai astagfirullah sai a hankali, zai hana wannan son cin abincin da kake gaba ɗaya zai kore maka shi. Shine ka ci abu tsaka-tsaki. Misali abinci da me za mu ci, misali kar ka ci kullum ni sai na ci nama kullum. Maka abubuwa dai wanda za su nuna cewa za su ta'allaka ka da duniya fiye da yanda idan da ba su, ko idan da ba ka wannan cin nasu haka, ko idan da ba ka wannan amfani da su ɗin, zai bar maka lokaci da za ka yi ƙoƙari ka gina lahirarka. To shine abu tsaka-tsaki. Misali kamar yadda muka misalin ruwa, kar ka ce ni dole dole sai ruwan jarka, ko dole dole sai ruwa daga ƙasa kaza. A'a, ga na famfo nan ka sha, kai baka je ka sha na rijiya mai mara ɗanɗano mara daɗin ba, na rijiyar ma za ka iya sha idan ya zama ɗanɗanon shi mai daɗi. Misali akwai rijiyoyin da a guraren mu za mu gansu wasu rijiya ace kai wannan ruwan ta mai daɗi ne, kai wannan ruwan ta sai a hankali, kai wannan ruwan ta mai gishiri ne, wannan ruwan ta mai kanwa ne. Wanda wani ma in ka ɗiba wani abinci da za ka yi, in ka ce za ka yi da shi baya, abincin baya yi, ba zai baka wannan ɗanɗanon da kake so ba, zai baka wani irin abu. To wannan shine gudun duniya. Misali tsaka-tsaki, kai baka cika zaƙewa ba, kai baka cika fita ba. To Wannan shine zamu ci gudun duniya. Zamu ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance mace ce mai gudun duniya. Idan muka ga duba da cewa kasancewar ta 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fiyayya halinta ya kafa halitta ya kamata ka zama. To masu sauraron mu, ana mana nuni da cewa lokaci ya yi halin nasa, lokacin mu ya ƙare. To za mu yi cewa a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda a wannan zaman mun yi bayani akan inda Sayyida ta kasance mai gaskiya da mai haƙuri ce ita, wanda yanzu mun fara bayani ko mu ce muna kan bayani akan cewa kasancewa Sayyida mai gudun duniya ce, lokaci ya mana halinsa. To anan muka kawo ƙarshen shirin namu na wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, tare da ni da na gabatar muku da shirin Khadija Yunus Sa'id, nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.